Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Alkali Zaria, ya fito ya bada amsa a game da sonsa da wata yarinya mazauniyar Saudiya ta fito ta ce tana yi, wacce yarinya ana yawan ganin ta a TikTok, inda ta nemi cewa Sheikh Alkali Zaria lalle tana buƙatar idan zai yiwu ya aure ta, tana bala'in sansa, inda aka miƙa ƙorafin wannan yarinya ga shi wannan shehin malami. Shehin malami ya ba da amsa. Yanzu haka amsar da shi Sheikh Alkali Zaria ya bayar game da wani muradin wannan yarinya, saƙo ya je ga wannan yarinya in Allah. Sannan kuma wannan yarinya ta nuna wasu, ta ba da wani sayin na amsa a fuskanta a yayin da take saurarar amsar da shi Sheikh Alkali Zaria ya bayar. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku amsoshin da yarinyar nan ta dinga fitarwa a fuskarta a yayin da take sauraron maganar da shi Sheikh, amsar da shi Sheikh Alkali Zaria ya bayar. Insha Allahu ƴan uwa, sai kuma ku gane shin yarinyar nan me take nufi a fuskarta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alhamdulillah, ni Allah maɗaukacin sarki ya azurta ni da masoya, wasu na san su, wasu ban san su ba, wasu a nan cikin Najeriya, wasu a makwabta. Kamar wannan baiwar Allah da ka faɗi, yanda kake ganin wannan hotuna da take ɗorawa, ni ma haka nake gani. Kuma wannan yarinya ba a nan ƙasar take ba, tana ƙasar Saudiya ne. Soyayya da ta ce ita masoyiyata ne, ita ce kalmar da kake so ka faɗi, ba ni ne masoyinta ba. Akwai bambanci tsakanin ni masoyinta da ita masoyiyata. To ita ce take so na, ba ni ne nike santa ba.
Ma'ana kamar malam bai san da ita ba.
A to ani ban ma san da maganar soyayyar ba, sai dai labari da nake ji da har roƙon jama'a da take yi, ba za a gaya wa malam buƙatuwarta ba. To kaga ita ke da buƙatar, ba ni ne nake da buƙata ba. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, ya faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisi na Imam al-Bukhari ya ruwaito, wata mata ta zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, bata ce ma kowa komai ba, ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɗau tsawon lokaci bata ce komai ba, Annabi bai ce mata komai ba. Ta ce, ya Rasulullahi, ko nayi? Bi ma'ana tana tallata kanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiru bai ce mata komai ba, domin Annabi in ya ce yana son ta shikenan magana ta ƙare, aure ya kullu. Idan Annabi ya ce bai son ta, ta shiga uku, ba za ta auri ba, domin ba a san me Annabi ya hango ba ya ce bai son ta. Annabi ya shiru da bakinsa. Can wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, in baka ciki ai mu muna ciki. Annabi ya ce matso kusa. Tunda bata samu manzon Allah ba, ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawo sadaki, aka daura aure. Ba ni mantawa akwai aya a cikin Alqur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Lalle mu mun halasta maka matayen da ka ba da dukiyar auren su. Inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka, da abinda hannayenka ya mallaka, mimma afa Allahu alaika, daga abinda Allah madaukakin sarki ya baka na ganima wanda aka samu, wa banata ammika, da yar baffanka, wa banati ammatika, da yar gwaggwanka, yar uwar babanka, wa banati khalika, da yar kawunka, wa banati khalatika, da yar innarka, allati hajarna ma'aka, waɗanda kuka yi hijira tare da su, wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, da mace mai imani In ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in arada nabiyya ay yasankiha khalisatan laka min dunil mu'minin, in har annabi yana son aurenta to an keɓance ta gare shi kuma bayan sauran mu'mini, domin duk matar da annabi ya aura to ba za ta ƙara aure ba, ko da annabi ya mutu ya bata, ko da annabi ya sake ta. To kaga ba abin mamaki ba ne a samu wata tana so na, amma a ce ni ina son ta daban, a ita ke so na ba ni ke son ta ba.
Na'am.
Kuma idan kun kula za ku ga soyayyar ta kaman an ɗan ja layi.
Ko me yasa?
Eh to wannan kuma idan Allah subhanahu ta'ala ya sa bayanai sun zo nan gaba za a iya ji.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
To wannan shine abin da za a iya samu daga gare.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacca ita wannan baiwar Allah ‘yar TikTok mazauniyar Saudiya ta fito ta saurari amsar da Sheikh Alkali Zaria ya bayar a yayin da ta sa aka miƙa saƙonta na soyayyarsa da take yi. An ji yacca yarinyar nan ta dinga ba da wasu sign sign, ta dinga nuna wasu alamu a fuskokinta, wanda a ƙarshen ƙarshe an ga yacce yarinyar nan ta bige da murmushi da murna game da amsar da ta bayar, da game da amsar da Sheikh Alkali Zaria ya bayar. Wannan kenan za mu iya cewa kenan da alama yarinyar nan tana nuna cewa tarkonta ya kama kurciya kenan, tun daga shi yarinya tana fuskar ta yana cike da nishaɗi da farin ciki, duk da dai ba fitowa sai ta faɗa ba, amma mai hankali a yayin ko motsi mutum ya yi irin wannan zai iya gane inda aka sa kwana. Da alama dai yarinyar nan a tunaninta ta yi nasara, tana ganin kamar Sheikh Alkali Zaria zai aure ta, saboda haka tarkonta ya kama kurciya, duk da dai yarinyar nan ba magana ta yi ba. Insha Allah ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka, yayin da yarinyar nan ta fito ta ƙara ta magana na zahiri za mu sanar da ku. Sannan kuma wannan baiwa Allah ya kamata a ƙara sanarwa da shehin malami fa yarinyar nan fa ya ga irin reaction ɗinta, tana ganin cewa fa tarkonta ya kama kurciya. To fatan mu a nan in da alheri a ciki Allah ya tabbatar. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.